فضل بني آدم بالعلم والأعمال على جميع الأعلم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ɗan uwa musulmai, masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna ma kowa fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah kuma ya fahimtar da mu gaskiya, Allah kuma ya ba mu ikon bin gaskiya. Albarkan sayyidul wujudi, nabi'ir rahmati, nabi'il khairati, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A kamar yadda muka sa a title muka ce munafurcin Anas Idris. Akwai abun da ya sa muka faɗi haka, shi ne ga nan wannan dai akawun ɗinsa ne, kamar yadda kowa yake gani. Wannan zindikin yaro tsinanne, a kwanan nan sun ɗan yi wata muhadara a tsinannen guri, a wani la'anannen guri suka yi tsinanne, suka yi wato wata muhadara, wato ya faɗi wata kalma wadda bata dace ga masoyin Annabi ya furta irinta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. To sai gashi nan su fito su mai raddi kai tsaye kamar yadda da ɗan ɗarika ne ya fito ya yi magana da irin usulubin da wannan tsinannen yaro la'anannen Allah ɗin nan ya yi. Yanzu da midiya ta shiga da cewa ɗan ɗarikan Tijjaniya ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, su ɗin kaza, kaza, kaza. Yanzu da sun cika mu da maganganu har ma da barazana. To amma sai gashi nan da ya ce nasu ne, ya ce su ɗin shi ɗin su ɗin ne. To amma duk da ma da a mai nasiha ɗin, sai dai a yi ta a rubuce, saboda ba kowa ya iya isar, ba kowa ya iya karatu ba, ba kowa dai fahimci rubutun ba. Ka gane ko? Kaga an mai abun a kaifai, a wato menene, a munafurce. A munafurce kenan za a mai raddi. To in da ka fito, idan mutum ya yi ɓatanci ko ya yi kuskure cikin ɗarika ko cikin ɗaliban ɗarika ko cikin shehinnan ɗarika ko malamin ɗarika, kana fitowa ne kai sai ka kunna muryansa, kowa ya ji, sa'annan kuma ka biyo sa da raddin gwargwadon iliminka. To ya kamata wannan zindikin ma shi ma kunna muryansa, kowa ya ji abun da ya faɗa, wadda bai dace ba, wadda kuma ba daidai ba ne musulmi mu'mini ya furta irin wannan lafazin zuwa ga janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi ma ka masa raddi kamar yadda kake ma malaman ɗarika raddi, in dai kai ba munafiki ba ne ba. In dai kai ba munafiki ba ne ba. Idan kuma ya tabbata cewa kai munafiki ne, in ko ya tabbata cewa kai munafiki ne, to sai mu tabbatar da munafurcinka wato a zahirance, kamar yadda yanzu ka bayyana munafurcinka a baɗinance. To muna son ka fito mana ma kawai a zahirance, kada ma ka yi wannan rubutun. In ce mai zuwa. Kar ma ka yi wannan rubutun. Kar ma ka yi wannan rubutun. Kawai ka yi shiru kamar yadda sauran munafukan cikin ku suka yi shiru, ba su ce komi ba, to kai ma ka yi shiru, kada ka ce komi. Sai mu san da cewa kai ma munafiki ne kawai a zahiri ba a baɗini ba. Shi ne gaskiyan magana. Shi ne gaskiyan magana. Amma idan malaman ɗarika ne suka yi kuskure, nan kan da ku fito, da ku nuna cewa sun gaza, san ba su iya ba, ba daidai ba ne, su sun ce kaza, amma gashi nan naku ya fito ya yi ba daidai ba. Amma kun kasa fitowa ku yi magana, ku yaɗa kowa ya gani, nan kan kun yi shiru. Malamai nawa suka ce da ka iya neman taimakon Annabi? Malamai nawa suka ce da ka iya neman taimakon Annabi? Malamai da yawa suka faɗa. Malamai da yawa, neman taimakon Annabi ba shirka bace ba, ba ridda bace, ba kafirci ba ne. Sabida Allah ne ya ce, "Inna ma waliyukumullahu war rasulihi wallazina amanu wa aqimu salata wa atuna zakata."
Neman taimakon annabi ba shirka ba ne, ba shirka ba ne. Ana tawassuli da shi, ana kuma neman taimakonsa kai tsaye, ba haramun ba ne ba. Ba haramun ba ne ba. To amma da ka zo ka nuna wannan nafirci a baɗin, ka fito ka yi nafircinka a zahirance kawai. Idan kuma kamar yadda na faɗa maka a baya cewa idan kai Allah ya tusa ma son annabi, kana son annabi, to ya kamata ka fita daga cikin da'iran waɗannan mutane. Ka fita daga cikin da'iransu, ka nesanta da su, kada ka kusance su. Mu ba mu ce ka dawo cikinmu ba, ba mu ce ka dawo cikinmu ba, amma kana tare da su kuma su yi kuskure, ba za ka iya fitowa ka gera musu ba? Ka ci amanar addinin Allah. Oh, idan kuma ma da ka musu geran sai dai ka yi rubutu, ba za ka fito ka yi live ba, ka yi bidiyo kowa ya ji, ka kunna muryarsa kamar yadda yake kunna muryar malamanmu. Ni a gurina wannan zindikin, wannan yaron, ni kan ba zan taɓa buɗe kyamara na saboda shi ba wallahi, saboda bai kai ba. Wallahi bai kai ba. Wannan dai ni dai ba zan buɗe kyamara na saboda shi ba wallahi. Bare ma invested in data na akan wannan kan ba zai yi ba. Akan dai wannan yaron kan ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Ba zai yi ba wallahi. Ba zan dai buɗe kyamara na akan sa ba. To amma dai ina baka shawarin cewa ka daina munafurci. Duk abin da zaka yi, ka yi shi kai sai. Duk mutum da ya taɓa annabi, to wajibi ne ka fito ka taɓa sa, ko da babanka ne, ko da mamanka ne. Wannan shine ka'ida, saboda annabi shine sama da kowa, sama da komi. Kuma duk mutum da zai taɓa sa dole ka taɓa shi, ko gidan ku ɗaya ne, bare ɗa'ifa ce ɗaya. Wannan shine gaskiyar magana. In da ka daina munafurci, ka daina. In kuma da ka yi munafurci, to ka yi ta a zahiri, kamar yadda saura suka yi shuru, kai ma shuru. Idan mun zo mu ce ɗan uwanku ma ya ce kun ja baki kun shiru, amma zai ce ai mun yi wai ya, to me yasa mu din idan namun suka yi kuskuren ba za ka zo ka yi rubutu ba? Ka zo ka yi rubutu mana kamar yadda mu, yadda ka yi rubutun wannan, to mu ma idan namu ne ka fito ka yi rubutu kamar yadda ka ma naku rubutu mana. Dan reni hankali kawai, shirmemme. Wa aqulu qawli hadha, astaghfirullahi alazim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.